Tinubu ya zo ya raba kan ƙasa ne. Tinubu ya zo ya raba kan al'umma ne. In ban da lalacewa na soja, in ban da lalacewa na soja a matsayinka na general, wanda duk duniya tana ganin girmanka, duk duniya, ba wai Afirka ba. Duk inda ka je a matsayinka na general ana ganin darajarka da kimarka. Amma yau lalacewa, janarolinmu sun lalace na Najeriya. Za ka ga general yana sara ma sanata, sanata ɗan iska. General yana sara ma sanata, waye sanata? Wanda secondary school wani ya gama, wanda karkari diploma ya gama, amma za ka ga general ɗin soja yana sara mai. Wanda kai wahalar da ka sha har ka kawo wannan matsayin general ɗin, na rantse da Allah aka ce shi zai sha wannan wahalar ba zai yadda ba. In ban da lalacewa irin naku na kun zama 'yan siyasa kawai, kuna biyan mu 'yan siyasa har ku tsaya wani civilian ya zo tsabar ya raina muku wayo, ya ta tafka muku ritaya kamar injin ɗin layin markaɗe. Ya mai da ku ba ku san me kuke yi ba. Civilian wanda gwagwarmayar da kuka yi a rayuwa har kuka zo wannan matsayin bai yi ta ba, wanda ba da rayuwarku da kuka yi kuka tsaya akan Najeriya, shi bai ba da rayuwarsa haka ba. Shi damuwarsa ya zai ya samu kuɗi. To wallahi ina jan kunnen ku, musamman 'yan arewacin Najeriya. Na rantse da Allah idan kuka sake kuskuren zaɓen Tinubu, idan kuka sake kuskuren zaɓen Tinubu a 2027, na rantse da Allah daga sarakuna zuwa gwamnoni zuwa malamai da suke goyon bayansa, gurɓatattun malaman cikinmu, zuwa 'yan majalisan dattijai, zuwa 'yan majalisan wakilai, wallahi kowa sai ya yi da ya sani. Mu dama mun riga mun sani bai rabe in dai zaka ce ekaro ba ruwansa da addininka. Walau ko kai pagan ne, walau kai Kiristan ne, zai tafi da kai kawai, ba ruwansa. Domin shi a kulliyomin shi yarensa ya fi mai addininsa. To wallahi ku mai da hankalinku, wallahi mu mai da hankali mu san me muke yi. Na rantse da Allah idan kuka sa aka sake kawo muku tallan mutumin nan kuka karɓe shi har kuka dangwala mai ƙuri'a, na rantse da Allah kowa sai ya zo yana da ya sani. Kowa sai ya zo yana da ya sani. Mu kiyaye, na rantse da Allah. Mu kiyaye. Tinubu ya zo ya raba kan al'umma ne, ba ya zo ya haɗa kan al'umma ba ne. Domin inda ya zo ya haɗa kan al'umma ne, da Lagbaja ya tafi, wanda yake bin sa shi za a ɗauko. Amma da aka duba aka ga Inyamurai ne da Hausawa, duka 'yan arewa ne yawancinsu, ba Bayarabe a cikinsu, mutum 13 sai da aka musu ritaya kafin aka hauro da shi. Wannan wani irin san rai ne, wani irin son zuciya ne? Kuma wallahi mu ba za mu daina faɗa ba. Yawwa. Amma duk da haka za ga 'yan arewanmu saboda su a ba su kuɗi kawai su sa aljihunsu, har gobe suna magana Tinubu mutumin kirki ne, Tinubu adali ne. To mu dai muna jan hankali, muna kuma hannunka mai sanda. Yawwa. Kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Yawwa. Na gode jama'a.